Assalamu alaikum. Malam Ibrahim, barka dai. Wato a ayar da tafi kowace aya samun harafin mimun a cikin Alƙur'ani mai girma, lallai ba za ta zamo ayar da take cikin suratul Hudin ba. Wato abubuwa ne guda biyu, sai mafi yawanci mutane suke haɗe su waje ɗaya. Wato ita wannan ayar da take cikin suratul Hudin ita ce ayar da tafi kowace aya wato samun harafin mimun a jere a waje ɗaya ba tare da wani harafi ya shiga tsakani ba. Ka gane? Ita ce aka samu harafin mimun guda huɗu a jere a waje a jere ba tare da wani harafi ya gifta tsakani ba. A waje a cikin wannan ayar aka samu, sai ake cewa wannan ayar guda ɗaya ce. To shine sai kaga wasu suna yin wahami, sai a ce ita ce ayar da take tafi kowace aya samun wato harafin mimun, wadda gaba ɗaya ma abin da yake cikinta na harafin mimun guda 16 ne kaɗai. Kaga akwai wanda suka ninka ta ma samun harafin mimun ɗin. So ita wannan aya ita ce a cikin abin nan suratul Hudin ko inda Allah yake faɗa, ƙila ya nuhu bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka wa umaman sanumati'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka. To a daidai nan wajen ne wa ala umamin mimman ma'aka, za ga an maimaita harafin mimun sau huɗu a jere ba tare da wani harafin ya shiga tsakani ba. To wannan a nan gurin ne kawai aka samu haka. Banda wannan gurin ba inda zaka samu harafin mimun ya maimaita sau huɗu ba tare da wani harafi ya shiga tsakani ba. Ba ma harafin mimun ba, kowane harafi ma ba zai maimaita sau huɗu ba, sai dai sau uku, sau biyu shikenan. To wannan gurin guda ɗaya. To shi yasa zaka ga ko da kana bincike haka akan abin nan yanar gizo Google haka, zaka ga ana samun irin wannan wahamin, saboda zaka ga shafuka daban-daban kamar website suna wahamin, wasu suna wahamin rubuta cewa ita ce ayar da tafi kowace aya samun harafin mimun a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda gaskiya ba haka ba ne, tunda abin da yake cikin ta guda 16 ne. Ai gaba ɗaya ma ana fara lissafin wato harafin mimun ne daga 30 ya sama. Ka gane, akwai ayar da aka samu harafin mimun a cikin ta guda 30, su guda biyu ne, kamar irin abin nan thumma anzala alaikum min ba'dil gammi zuwa ƙarshen ayar, an samu harafin mimun a cikin ta guda 30. Akwai masu 31 ma, su ma su biyu ne, kamar ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum, ayatul dainin nan, akwai harafin mimun guda 31 a cikin ta, su ma guda biyu ne. So akwai wanda aka samu guda 33 uku a cikin su, su ma guda biyu ne. Akwai wanda aka samu 35 biyar a cikin su, su ma guda biyu ne, kamar irin abin nan a wa ma kana lil mu'mini ɗin nan, nan ya qatulu mu'minin illa khata'a zuwa ƙarshen aya, zaka samu mimun guda 35 a cikin ta, su ma su biyu ne. So an samu dai guda ɗaya da aka samu harafin mimun a cikin ta guda 36. To wannan ita ce ayar da muke ganin, Allahu a'lamu, ƙila ita ce ayar da za ta zama tafi kowace aya samun harafin mimun a cikin ta. Ita ce ayar da take cikin abin nan suratul Ma'ida, inda Allah yake faɗa, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan naqihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina faman urḍurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. To wannan ayar ita ce aka samu harafin mimun a cikinta, da minjaye da mi'ara duk abu ɗaya ne, duka harafin mimun ne. To ita ce aka samu harafin mimun a cikinta ya maimaitu sau 36, wadda a binciken da muka yi dai Allahu a'lamu ba a samu wata aya da aka samu wanda ya fi nata yawa ba. To ita ce ake ganin ta fi kowace aya samun harafin mimun, saboda harafin mimun yana da yawa sosai, ya kai 26,000 da ‘yan kai a cikin Alƙur'ani mai girma. An samu ayoyin da suke farawa da harafin mimun sun kai 150 da wani abu, an samu kuma wanda suke karewa da mimun sun kai 500 da wani abu. An samu surorin da suke karewa da harafin mimun guda 17, su ne yazzin kenan, irin su abin nan yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Kaga mi'ara ce aka yi, sai aka yi kumsa mu a yadda muke karantawa, kaga aya ce dai sai aka yi sai kuma sura ta ƙare. To irin wannan haka sura ta ƙare da irin wannan harafin an samu guda 17. Amma sai dai ba a samu surar da ta fara da harafin mimun ba. Sai dai kuma an samu surar da babu harafin mimun ko ɗaya a cikinta, ita ce inna a'tainakal kausara. Wannan sura mai aya guda ukun nan babu harafin mimun a cikinta, banda ita kowace sura dole sai an samu wannan harafin na mimun.
To haka an samu ayoyi sun fi 600 su kuma wanda babu kwata-kwata babu harafin mimun a cikinsu. To haka dai harafin mimun yana da yawa gaskiya. Mu muna ce masa minjaye. To akwai minjaye, akwai mi'ara. To amma duka dai harafi ɗaya ne. Wannan dai shine a taƙaice. Na ga ƴan uwa suna ta tambaya cewa to da Allah wace ayar ce take tafi kowace aya samun harafin mimun ɗin. Na ga wasu sun yi min DM, wasu ma suna ta kira. Sai na ce bara mu yi wannan bidiyon. Wallahu ta'ala alamu, Allah ya samu dace. Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani. Allah ya saka wa malamu da iyamul alkhairi. Allah kuma ya samu gama lafiya. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.